أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi, 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiryar da mu, fahimtar da mu wannan littafi nashi mai albarka. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun tike ne ƙarshen aya ta 210. Insha Allah yau ɗin kuma za mu fara daga aya ta 210 ɗin daidai, domin wannan ayar da mun karanta ta muka ce sai sati mai zuwa insha Allah. Hal yanzuruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
A satin da ya gabata mun fassara wannan ayar a taƙaice, amma muka ce sai wannan satin mu bi tafsirin ta wanda malam ya kawo a nan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr. Allah ta'ala nan tambaya yake, amma tambayar ta taubih ne, tambaya ta taubih, ta wulakanci. Allah ce hal, shin yanzu, yanzuruna, ai ba komai suke jira ba, yau akwai abin da suke jira. Yanzuruna ɗin nan asalinsa yantaziruna ne, yantaziruna shine jira, yanzuruna kuma a lafazin Larabci shine kallo, nazara yana dubawa. To idan mutane da yawa sai a ce yanzuruna, suna dubawa. Awalam yanzuru, shin ba su duba ba, ila ma kaza kaza kaza, ga suna a cikin Alkur'ani da yawa, ba su yi dubi zuwa ga kaza da kaza ba. To a nan kuma sai aka cire wannan yawun din. A Larabci haka ɗin ya halatta a cire yawun din a bashi a haka. Hal yanzuruna daidai ke da hal yantasiruna, duk babu bambanci wurin fassara. Allah ce ba abin da suke jira, su suwaye? Su kafirai kenan. Illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin, face Allah ta'ala ya zo musu a cikin me? A cikin inuwa, min al-ghamami, na girgije, wal mala'ikatu, su ma mala'iku su sauko. Allah ce wa qudiyal amru. To idan aka yi haka, to al'amari ya kare, an hukunta alkamar, bi ma'ana za a yi shari'a. Allah ta'ala bi ma'ana ma har ya gama shari'a, sai ce wa qudiyal amru, an gama. Allah ya ce wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne wato makomar al'amura gaba ɗayansu, duk wani al'amari zuwa ga Allah yake.
Wato idan wannan lokacin ya zo, to shikenan. Inda Allah ma ta'ala zai ce limanil mulkul yawm, sai ya yi wannan tambaya har sau uku ba wanda zai amsa, saboda duk al'amari ya koma zuwa gare shi gaba da al'amari. To shine Allah ya ce wa ilallahi turja'ul umur. Ƙarƙashin wannan aya Imam Ibn Kathir ya kawo tafsiri, yake cewa ya qulu ta'ala muhaddadan lil kafirin. Allah ta'ala wato yana magana akan kafirai wanda suka kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin da ya kawo cewa hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min al mala'ikati wal min al ghamami wal mala'ika. Allah yake cewa abin da ake nufi ranar tashin kiyama Allah ta'ala zai zo saboda me? Li faslil qada'i, domin a rarrabe hukunce hukunce, domin yin hukunci kenan, bainal awwalina wal akhirina, tsakankanin wato tun daga mutanen farko har zuwa na ƙarshe. Fa yajzi kullu amilin bi amalihi, kowane mai aiki a sakan ka masa da abin da ya aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara sharran yara. ولهذا قال, saboda haka ma Allah ya ce wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Yace kalla a'aha idza dukkatil ardu, idan aka nike ƙasa dakkan nikewa, ko dakkan dakkan nikewa bayan nikewa, wa jaa rabbuka, sai Ubangijinka ya zo, wal malaku saffan saffan, da mala'ika safu safu, waji a yawma izin bi jahannam, sai a zo da jahannama a wannan yini din. Yawma izin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, a ranar da mutum kafuri zai tuna ya ce wa anna lahu az-zikra, da ma ya karɓi wannan addinin, abin da zai ta cewa kenan, alhali kuma lokaci ya riga ya ƙure. Shine yake cewa a cikin suratul fajr waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. To shine fassarar wannan ayar, hal yanzuruna illa an ya'tiya humullahu fi zulalin min al-ghamami. Anan Allah ta'ala ce zai zo a cikin inuwa na girgije. Malamai suka ce kar ka yadda ka tambayi wani ka ce wani irin girgije ta yaya zai zo. Dan dama wasu ma sun kawo suka ce irin girgijen da Allah ta'ala yawa bani Isra'ila inuwa lokacin da suka shiga cikin tih, yatihuna fil ardi 40 sana, wato lokacin da suka shiga atti batan kai kenan. Allah ta'ala ce wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. To wasu kuma suka ce ai wancan Allah ce ghamama. To ka gani sai zanto me ɗaya yake da wannan fi zulalin min al-ghamami, kaga abu ɗaya ne. Anan asali dai kafin mu shiga wannan, me al-ghamam? Al-ghamam shine girgije fari wanda yake da gaba-gaba. Girgije wanda yake fari za a gan shi mai gaba-gaba, wanda daga kallon shi ka san ba ruwa zai ba. Amma baƙin girgije kana kallon shi ka ga alamar ruwa, amma fari kar gashi dai gaba gaba gaba, amma me da ganin shi ka san ba ruwa zai ba. Kuma yanayinsa ma, yanayin wato hawa samansa ma daban yake da baki, shi ya yi sama sosai, banda wancan wanda ake kiransa holoko adadin kaka, banda shi. Da akwai wani girgije za ka gansu a kamar ko da rani ma za ka gansu ba irin wannan ba, wannan ba su da kauri. Wannan fari ne amma yana da kauri, to shine ghamam, ba zai sa duhu ba. Amma baki in ya zo za ka ga duhu ya zo. To amma shi wancan bai sa duhu, sannan kuma ga inuwa. To wasu malamai suka ce kwatankwacin irin wannan ne, amma wasu suka ce a'a, Wannan wanda aka kawo shi duniya dan Bani Isra'ila da annabawansu, Annabi Musa da Harun. Wancan kuma na musamman ne, na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wancan a lokacin Allah zai halicci abunsa. To wani zai ce, "Ah, to shi Allah yana son inuwa ne?" A ba haka ba ne ba. Allah bai buƙatar inuwa. Domin ka lura, duk komai Allah ta'ala ya nuna shi yana samansa. Aljanna ma aka ce rufinta na sama shine arshin Rahman. Shi kuma Allah ta'ala yana saman al'arshin, ba wai kan al'arshi ba, a saman al'arshi. Kaza aka ce a kan da sama ba ɗaya ba ne malam. Shi Allah yana saman al'arshi, bi ma'ana yana sama da shi, shi al'arshin. Kenan ba wai ya yi al'arshi ba don ya kwanta ba, ina, ai shi bai gajiya, bai gajiya shi. Allah ce mun halicci sammai da ƙasa, ya ce wa ma massana min lugub. Allah ce duk wannan aikin da muka yi, halittar sammai da ƙasa da komai da komai da duwatsu da ruwa da ke cikinsu da taurari gaba ɗayansu, Allah ce wa ma massana min lugubin, gajiya daidai da ɗan bintile bai same mu ba. Sannan ko bacci bai samu, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi ma bai samun sa. Kaga sai wanda ya gaji sannan zai gengedi har ya bacci ya huta. To Allah ta'ala bai buƙatar irin wa'annan abubuwan, kawai dai wani abu zai faɗa, wato saboda me? Hankalin mutum ya kwanta. Cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Malaman farko sun tabbatar da Allah zai zo, amma akwai wasu malamai daga baya, al-mu'asirun, suke cewa ai al'amarin Allah ne zai zo. Eh, al'amarin Allah zai zo. Wato kamar nan ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum humullahu bi amrihi. Wato Allah zai zo da al'amarinsa. To ala ayyi halin, duk dai tawilin da za ka yi ka gaji ka dawo. Shi Allah shi ce zai zo, to sai me kuma? Ina ruwanka? Yanayin zuwan nasa ina ruwanka? Ruwanka. Kawai kai imani. Akwai abubuwan da imani kaɗai ake so, ba a son bincike a kansu, ba a son tambaya a kansu, ba a son tunani a kansu, kawai imani kaɗai ake so kai. Da zuwa can ɗin da suka yi tsaya suna ta tunani suna bincike, ai kaga sai suka ce al'amarin Allah ne zai zo, ba shi ba, cewa Allah ba zai zo ba. Kuma sun ce kuma su wa'annan ɗin kuma suka ce Allah yana ko ina. A'a, kenan ya zo dai yana ko ina, amma suka ce ba zai zo ba, al'amarinsa ne zai zo, amma kuma suka ce yana ko ina. To kaga akwai me tufka da warwara. Amma ka tsaya yadda Allah ta'ala ya faɗa ɗin, zai zo, na ruwanka? Shi ya ga dama yadda zai zo. Sannan kuma cewa fi zulalin, a cikin wato inuwa na girgije, bayan ya nuna wato yana son inuwa ba ne ba. To idan kai haka a lokacin ba rana, kuma duk inda ga inuwa maganin rana ne kaɗai. Idan babu rana ba a buƙatar inuwa, ko na bishiya ko na gida ko na wani abu, ba a buƙatar shi sai da rana. To ita ma ranar ai babu ita, wa jumi'a shamsu wal qamar, an haɗa su tuntuni me, an gama da su. Wannan hasken nata mai zafi babu shi, an shafe shi. Shi ita ranar a lokacin ba komai ba, da ita da dutsen zuma rock duk ɗaya ne su. In ka taɓa shi ba zafi, kuma bai da haske, kuma Allah shi ne hasken kuma again. To al'amarin Allah ko ka ƙyale shi. Zai zo a cikin inuwar girgije irin nashi. Mala'iku su ma za su zo. Tunda wancan surar ta ƙara tabbatarwa, in ma baka gane wannan ɗin ba, in ma ka ce ya'ti akwai ta'awili, to sai ya ce wa ja'a. A cikin ja'a babu tawili. Al-ityan Mun yadda za a samar da tawili a cikinsa, amma almuji babu tawili. Wa ja'a rabbuka wal malaku, kaga rabbuka fa'il ne amma shubh jumla ne, amma kaga wal malaku kaga ya ɗauki bamma da mala'iku za su zo saboda mai ai hukunci. Ƙarƙashin wannan Allah ta'ala a wani wurin yake cewa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbik. A cikin An'am akwai irin wannan. Allah ce hal yanzuruna, can ma hal yantaziruna ne. Yau akwai abin da suke jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, face mala'iku su zo musu, aw ya'tiya rabbuka, ko ubangijinka ya zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko kuma wani sashe na ayoyin ubangijinka ya zo musu. Anan mun sha faɗa, mun sani a cikin larabcin aka ce au ana nufin wa. To illa an ta'tiyahumul mala'ika wa ya'ti rabbuka wa ya'ti amru rabbik, ba'du ayati rabbik. Anan malamai suke ce ba'du ayati rabbika su ne alamomin tashin kiyama manya manya, su ne kuma za su zo. Ba'du ayati rabbik su ne irin hudowar rana daga yamma, zuwan Dajjal, dawar Annabi Isa, wuta da za ta kori mutane da sauran manya-manyan al'amura. Wannan su ne ba'du ayati rabbik. To ala ayi halin dai, mala ce qad zakara al-imam Abu Ja'far bin Jarir at-Tabari kenan, Imam at-Tabari kenan, wato ya ambato wannan hadisi mai tsawon nan, hadisin as-sur, hadisin tashin kiyama, hadisin ƙaho kenan, min awwalihi bi tulihi min awwalihi, daga farkonsa tare da tsawonsa a cikin tafsirinsa. Shi Jarir Tabari ya kawo shi gaba ɗaya. In ka je cikin tafsirin za ka haka ne. Hadisin ba kawo shi za a yi ba anan, shi Imam Ibn Kathir zai takaita. Yake cewa an karɓo shi daga Abi Hurairah radiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Huwa hadithun mashhurun saq ghayruhu wa ghayru wahid min ashabi al-masanid wa ghayruhum. Wato duka ma'abota masanid, musnad kaza, musnad kaza, duk gaba ɗaya sun kawo, sai dai mutum ɗaya kawai. Wa fihi, a cikin wannan hadisin akwai inda gabar da aka zo aka ce annan nasa idza ihtammu li mawqifihim fi arsafil arsati tashaffa'u ila rabbihim. Lalle mutane idan suka himmantu lokacin da su wato bala'i yayi bala'i, kowa ya gaji da tsayuwa, lokacin da Allah ta'ala wato zai karɓi rayuka gaba ɗaya. Idan ya karɓi rayukan kowa da kowa, hadda mala'iku, hadda malakul maut, gaba ɗaya Allah ya karɓi rayuka ko duk kowa ya mutu sai Allah shi kaɗai, shi kaɗai ya rage. Wannan samman gaba ɗaya sai ya naɗe su, ƙasa sai ya naɗe ta, ya canza ta, ya kawo wata. Lokacin kowa ba kowa ba halitta, kowa bai san inda yake ba, ya mutu. Allah shi kaɗai a wannan lokacin. Dama haka yake asali kafin ya halittu halittun, sai kuma ya koma haka ɗin. To daga baya kuma sai ya tayar da mutane, sai ya saka su akan wannan ƙasar sabuwa da ya canza. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat matawiyatun bi yaminihi, ko yake cewa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, saboda babu rana babu wata. Wani karma wani ya ce, ah, to a lokacin ƙasa za ta yi duhu tunda ba rana. Wa jumi'a shamsu wal qamar, ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Daman shi Allah shine hasken, to sai ya haskaka ta da hasken sa, shikenan. To anan ne mutane idan suka tsaye, suka tsaye, suka tsaye, ga tsayuwar ta yi yawa, to shine za su nemi ceto. Wannan shine ash-shafa'atul uzma, Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi kiran sallah aka gama, ka roƙa masa: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad daraja wa ba'athu maqaman mahmudan allati wa'adta. Kai wannan addu'a saboda Annabi ya samu wannan muƙamin na ceto na al'umma. Idan mutane suka himmatu don neman ceto a fagen kiyama, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, bil anbiya, sai su bi annabawa, wahid ba'da wahid. Malam bai so ya kawo su, an kawo daga Annabi Adam zuwa kaza zuwa kaza har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min Adam wa man ba'dahu, daga Adam da wanda suka zo bayansa, wa kulluhum yuhidu anha hatta yantahu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ce ba zai iya ba har a zo kurewa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ja'u ilaihi, lokacin da mutane halittu ma za a ce gaba ɗaya suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya kai manzon Allah, ka ceci halittu gaba ɗaya. Ba wai ceto ba a ceto su daga wuta a kai su aljanna, a'a, hadda kafurai, hadda halittu gaba ɗaya, kowa yana buƙatar wannan ceton, saboda Allah ya yi biris da mu, ya yi ko in kula da mu gaba ɗaya, ya ajiye mu ko a kan ƙasa kawai, ya yi shiru. To waye isa ya je gabansa? Babu. Duka annaba gaba ɗaya an je wurin sun ce ba za su iya ba, aikinsu ba ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana laha, ana laha, aikina ne, aikina ne. Yake cewa wanda na ce ku roƙa mun a duniya, to gara na shi ya zo. Fa yazhabu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaban Ubangiji, fa yasjudu lillah, sai wa Allah sujuda, tahta al'arshi, a ƙarƙashin al'arshi. Wa yashfa'u inda Allah, ya nemi ceto a wurin Allah, an ya'ti li faslil qada'i, ya roƙi Allah ya zo ya yi hukunci, ya zo ya hukunci bainal ibad, tsakanin bayi. Wa yashfa'u Allah, sai Allah ta'ala ya ba shi ceto. Wa ya'ti, sai Allah ya zo fi zulalin min al-ghamam. To kaga inda magana take, sai ya zo daga nan, sai ya zo cikin mi inuwar girgije. Ba'da ma tanshaqqu sama, bayan sama ta tsatsage, mala'ikun sama ta ɗaya sun sauko, sama ta biyu, har ta bakwai. Bayan ta bakwai, wa yanzilu hamalatul arsh, mala'iku masu ɗauke da al'arshi su ma sai su sauko. Wal kurubiyuna, akwai wasu mala'iku wanda ake kiransu kurubiyuna, su ma sai su sauko, duka sai su sauko. Qala, sai Annabi ya ce, wa yanzilul jabbar, sai Ubangiji ya sauko. Wa yanzil aljabbar azza wa jalla fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika, da mala'iku, da mala'iku. Yaquluna, su mala'ikun suna cewa, suna saukowa tare da Ubangiji, suna cewa, subhana zil mulk wal malakut, subhana rabbil arshi zil jabarut, subhana al hayy alladhi la yamut, subhana alladhi yumitu al khalaiq wa la yamut, subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh, quddusun quddusun, subhana rabbina al-a'la, subhana zil sultani wal azama, subhanahu abadan abada. Haka wannan mala'iku za su rinka faɗa. La ilaha illallah, subhanallah. Malam, ka ji kirari, haka za su wa Allah kirari yana saukowa. Kai ka san ba ƙaramin abu ba ne ba a ce Ubangiji yana saukowa. Malam, ka kwatanta A ce sarki yana zuwa, ko shugaban ƙasa yana zuwa, ko wani gwamna yana zuwa, yadda ake share hanya malam, a ce gashi nan yana zuwa, ko ku shugaban wata ƙasa zai zo wata ƙasa, kaga yadda ake yi. To Ubangiji subhanahu wataala da kansa zai sauko, ko mala'iku sun san girmansa, sun san mukaminsa, sun san darajarsa, kuma su ne suke biye da shi suna masa wannan kirarin malam. Yasa daga cikin wannan tasbihan a cikinsu akwai wanda aka bamu lokacin da muke ruku ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuhun quddusun duka akwai su a ciki. Subhanahu wa ta'ala sai ya sauko. A ƙarshe suka ce subhanahu abadan abada, tsarki ya tabbata a gare shi har abada. Abadan din ma ba guda ɗaya ba, da yawa. Wa qad awrada al-hafiz Abubakar bin Marduya, shi ma ya rawaito wani hadisin a huna a hadisi fiha, wanda yake wannan sun ce hadisin akwai gharaba a cikinsa. Tare da haka amma malamai suna ambato shi. An karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, yake cewa ya jama'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum qiyaman shakhisatan absaruhum ila as-sama. Wato Allah ta'ala zai hada mutanen farko da mutanen ƙarshe limiqati yawmin ma'lum, saboda wata tsayuwa sananniya a ranar tashin kiyama. To a nan ne fa Annabi yake cewa lokacin in kaga mutane shakhisatun absaruhum ila sama, gaba ɗaya mutane idanun suna kallon sama, yantaziruna faslal qada'i, suna jiran Ubangiji ya sauko ya zo ya hukunci, saboda bala'in da ake ciki gara ma a zo a hukunci, kowa ya san inda zai je, kowa ya san inda zai je. Kamar mutane na sa su a sel, za su yi ta kira a kai su kotu, kowa daga nan a kai shi inda mai masaukinsa. Wa yanzilu Allahu fi zulalin min al-ghamam min al-arshi ila al-kursi. To kaje ta nan ba anan kaga yace wa yanzilu Allahu fi zulalin min al-ghamam, sai Allah ta'ala ya sauko cikin girgije na abin nan inuwa na girgije, min al-arshi, daga al-arshi ila al-kursi. Yasa kullum muka zo muke cewa shi kursi ba wai kujera bane irin wannan. To ta yaya za a sauko a zo kan kujera? Kaga ba haka bane ba. Idan kursi dai wani abu ne da ake dora kafafuwa masalan a larabci, kujera ita ce muttaka. Wa atadar kulla wahidatin minhunna, a ba kafin wannan akwai muttaka'an. Ya salam, da Allah da take cewa an ba kowace muttaka'an kujera ta zauna, wa atat kulla wahidatin minhunna sikkina, sannan aka sake kawo musu wukake. Kaga ba a ce an ba an zaunar da su akan me kursi ba, sai aka ce muttaka'an, abin zama kujera. To kaga anan min al'arshi ila al-kursi. To shi yasa yake cewa kursi wasi a kursiyyu samawat wal ard, kursiyunsa ya yalwaci sammai da ƙasa wurin girma da faɗi. Wa qala Ibnu Abi Hatim haddathana Abu Zur'a حدثنا أبو بكر بن عطاء بن مقدم حدثنا معتمر بن سليمان سمعت عبد الجليل القيسي يحدث عن عبد الله بن عمر أمركي هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام الآية. قال يكي ويهبط حين يهبط، wato Allah ta'ala zai sauko, zai sauko. Wa yubayyinuhu wa bainal Khalqihi 70,000 hijab. Zai sauko, amma tsakaninsa da halittu akwai hijabi 70,000. Malam, hijabi 70,000 wanda za su hana ka ganinsa, face sai ya yarda. Hijabi 70,000 sai ka keta sannan ka gan shi. Malam ya zano wasu daga ciki wanda Annabi ya faɗa, ya ce akwai ɗaya, akwai annur, haske, akwai az-zulma, akwai duhu, akwai alma, ruwa. Duka wa'annan hijabai ne. Sai aka ambaci wanda kai ɗan adam ka sani, haske. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Mi'raj, aka tambaye shi, shin ka ga Allah? Sai ya ce haske ya hana ni, haske kawai ya gani. To kenan shi haske hijabi ne shi ma. Kaga haske da yake haskaka maka kana ganin abu, to shi karan kansa yana hana ka ganin wani abu. To iko na Allah kenan. Zulma dama wannan kan kowa ya sani. Sannan alma, ruwa ma kowa ya san zai iya zama hijabi, domin akan teku in ka duba ba za ga abin da ke ƙasa ba. A nan ne Annabi yake cewa wa yusawwitul ma, sai ruwa ya yi wani ƙara, fi tilka zulma, a cikin wannan duhu, sautan, wani irin sauti, tankhali'u lahul qulub, wanda zai girgiza gaba ɗaya zukata. Ƙara san mu kenan, mai duka yana zuwa kenan. Kai daga ma kekketa sammai malam, ba ƙaramin abu ba ma haka ba, kafin ma haka Allah ta'ala zai sa sama ta yi danja gaba da ta ja, tana yin ja, kaga ko al'amari ya lalace. Ja za ka gani ta yi, sai ta fashe. Jan abun tsoro ne, fashewan ƙaran abun tsoro ne. Sannan kuma idan gaba ɗaya fasa wannan dukansu an tattare su duka ba masu yanzu, to kenan za ka yi tunanin ai sammai daman su suka kare ka daga Allah, ba ka ganin shi. To sai ya ce to banda sammai ɗin akwai hijabai 70,000 malam. Shi yasa Allah ta manzon Allah yake cewa ganin Allah ranar lahira ya fi komai daɗi. Ganin Allah ya fi komai. Ka kalli wannan hijaban, ka kalle su gani. Hatta ko mutumin da kake so, ko shugaban ƙasa malam, yana da hijabai, ma'ana gate, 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 ko kuma security, security, duk wannan hijabi sunan shi, wanda suke hana ka zuwa wurinsa ka gan shi. To ko wanda aka kwaranye masu ka je ka gan shi, ba ƙaramin daɗi za ka ji ba, balle Allah kuma ka ji wannan hijaban. Amma muminai arha zai ba su, ya kwaranye wannan hijaban gaba ɗayansu su gan shi, sai su ji me aljanna ba daɗi, ganin Allah ya fi daɗi. Sai su yi ta kallo, su yi ta kallo, kowa ya ƙi mai da idanuwansa cikin aljanna, kowa ya manta da aljanna, kawai kallo za ka yi ta yi, kallo za ka yi ta yi. Kuna cikin kallo gaba da sai mai da hijabai, shi kenan, sai kuma ku dawo aljannan ku, sai ku dawo kuma ku yi maneji. Allah ta'ala sa da mu. Sannan kuma yake cewa wani asar kuma aka rawaito daga Zuhair bin Muhammad an qaulillahi ta'ala hal yanzuruna illa an yatihumullahu fi dhulalin min al-ghamami, yake cewa az-zulal min al-ghamam manzumun min al-yaqut mukallal bil jawhar waz zabarjat. To kaji ma, ashe ghamam din ma ba ma irin wanda ka sani ba ne ba, ga abin da aka yi da shi. Shi yasa na ce muku shi gamam, aka ce gamam fari ne, ba baki ba ne, bakin girgije ba gamam ba ne ba. To kaga abubuwan da aka yi da shi, su yakutu ne da jauhar da zabarjat, an duka wasu abubuwa ne, kayan kyalle, kayan haske.
Qala, yake cewa yaqulu wal mala'ikatu yaji'una fi zulalin min al-ghamam, su ma mala'ikun za su zo a cikin wannan ne. Wallahu ta'ala yaji'u fi ma yasha. To a nan malam ya gama komai, sai ya ce me? Amma shi Allah ka sani fa, yaji'u fi ma yasha'u wa hiya fi ba'd qira'at. Wato Allah ta'ala yana zuwa cikin abin da ya ga dama kenan, saboda ba wai shi wannan abin girmansa ne bai isa, a'a, ba ka ba ne ba. Allah ta'ala ba yana rantsuwa da abubuwa ƙanana ba, abubuwa ƙanana ko buga misali da su. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'uda. Ga ankabuti nan, ka masalil ankabuti ittakhadhat baita fa inna awhana albuyut labaitul ankabut law kanu ya'lamun. To Allah ba wai in ya ambaci wannan abun wato girman sa ya kai nashi ba, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Allah zai zo a cikin abin da ya ga dama. Ba da sake kawo yake ce hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu wal mala'ikatu fi dhulalin min al-ghamami, kamar faɗin Allah ta'ala wa yawma tashaqqaqu as-sama bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. To kaji kuma wannan yadda ya zo, ranar da za a tsatsage sammai bil ghamami su koma kamar giragizai, sai a saukar da mala'iku saukarwa, sai a saukar da mala'iku saukarwa. Amma dai duk abu guda ne, ranar tashin kiyama Allah ta'ala zai zo da shi da mala'iku saboda hukunci. Wani zai ce to mala'iku me zai kawo su? Shin sun yi laifi? Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su taɓa yin laifi ba, san me ma laifi ba, ba ruwansu su. Mutane da aljanu su ne za a musu hisabi, dabbobi su kuma hukunci za a musu. Wannan ta cuci wannan sai a rama mata, shi kenan sai ce kunu turaban. Amma mutane da aljanu su hisabi za a yi. Ayyukanka kyawawa da munana su ne za a ɗauko a auna. Duk wanda ya rinjaye, duk wanda ya rinjaye to shikenan can za ka je. Yasa Allah ta'ala man ja'a bil hasanati, hasanati ya ce wanda ya je da kyakkyawa guda ɗaya to za a saka shi aljanna. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo da mummuna. Abin da yasa aka ce guda ɗaya a nan, guda ɗaya, idan ladanka ya fi zunubai daidai da ɗigo ɗaya to shi kenan. Wannan ɗigo ɗayan da ba a samu kankankan ba to shi ne zai kai ka aljanna ai ko? Inda ya zama kankankan da sai an tsaida ka kuma igiyan. Sannan kuma zunubi wanda wato ya yi sama ya fi ladanka guda ɗaya ne ko da daidai da ƙwayar zarra ne, to kuma shi ne zai kai ka wuta, sai dai an yafe maka, sai dai an yafe maka. To su mutane su za a musu hukunci, su mala'iku su shaida za su zo. Daga cikinsu akwai wanda suka wakilta, aka wakilce su su rubuta ayyukan bayi, ladansu, zunubinsu. Wasu kuma su rubuta sun yi sallah ko ba su yi ba, wasu kuma gaba ɗaya ayyukan ga su nan. To su wa'annan za su je da takardun, za su je don shaida, akwai kwafi a hannunsu, shi ma ɗan adam akwai kwafi a hannunsa, akwai kwafi a hannunsa. Wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamah kitaban yalqahu manshura. Ace me iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Littafin a rataye yake a wuyansa, mala'iku ma akwai kwafi a hannunsu, kuma duka Allah ya san abin da ke cikin su littattafan. Yana sane, amma kuma tare da haka saboda adalci, Ka zo a karanta maka abin da kai, kai da kanka za ka ce, Allah, na cancanta a kai ni wuta. Domin akwai da yawa bayin da Allah ta'ala zai kawo musu ayyukansu, ya ga ayyukan ga sunan sun cika daga ƙasa har zuwa sama, duk laifuka ne. Sai Allah ya ce, shin me makomarka? Sai ya Allah, wuta. Ya ce, ba ka da wani abu da za ka kawo irin jawo da ce Allah ban da shi? Sai Allah ce, a'a, kana da alkawari guda ɗaya a wurina, shi ne. Sai da adam ce, menene? Ya ta mamaki. Ya ce, ka faɗi la ilaha illallah a duniya. Kawai sai a ɗora wannan laifukan gaba ɗayansu a sikeli guda ɗaya, sai a ɗauko la ilaha illallah a takarda ƙarama haka a rubuta shi. Hadisin yana nan, yana da tsawo, ana kiransa hadisul bitaqa, hadisin bitaqa, yar kati haka. Sai a ce, ga alkawarin mu tsakanin mu da kai. Sai ya ce, haba Allah, wannan abu me zai, ya zai da wannan nauyin? Wannan ɗan katin ya zai da wannan nauyin? Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku ɗora shi a can. Ana ɗora wannan ɗan katin, kawai sai ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya ta tafiya, sai ya rinja wannan zunuban gaba ɗayansu. Ya Allah ce, ta tafi aljanna. To kaga irin wa'annan su suna nan da yawa. Sai an yi wannan tukun an tabbatar musu zunubansu za su kai su wuta, sun yanke tsammani za su je wuta. Amma mu ba ma son mu kai wannan gabar ne malam. Wannan gabar baka sani ba ko a yi tazarce da kai ko kuma dai kai sa'a. To mu ba wannan muke so ba. Mu abin da muke so, la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum. Mu nan muke so, ƙarƙashin al'arshi mu kasance a nan. Duk wannan maganar tashin kiyama, shekara 1000 kaza, shekara miliyan kaza, kawai mu gan shi kawai mu kamar lokacin da aka ɗauki ranmu, kawai mu ga kawai kamar lokacin ne kawai an shigar da mu aljanna, shi kenan. Dama haka ne. Bayan Allah nagartattu haka ake musu. Duk wannan abun ba ruwansu da shi. To wannan mu muke fata. To kawai sai wannan bitakar la ilaha illallah sai ta rinjayar da wancan ayyukan gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya tallata cikin Alqur'ani, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Fassara sa kenan malam, yaghfiru dhunuba jami'an. Ko da mai tambaya zai tambaya, ko kafin ya tambaya mi saboda mi, innahu huwal ghafurur rahim, shikenan. To ya kulle bakinka, haka da bakin tambaya, saboda shi mai abin ne ko mai yawan yi ne, to yayi sai mi kuma. Kamar mai kuɗi ne ya ba da kyautar kuɗi, ya ba da miliyoyi, kuma yana da trillions, sai ka ce dan me ka ba da? Ce dan ina da su. Kai da baka da su ka ba da, ba zai yiwu ba. Alfaqidu shay'in la yuti, wanda bai da abu bai ba da. To shi Allah ghafurur rahim ne, yana da wannan. Allah ta'ala ka yafe mana zunubanmu. Sai Allah ya ce mu gaba.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
زين للذين
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa sal bani Isra'ila, tambayi banu Isra'ila. Anan sal bani Isra'ila asalin fi'ilin ai fi'ilul amri ne, asali ba haka yake ba, is'al ne, is'al ka tambayi. To sai aka cire mi hamzatul wasl din, sai aka ce ko sal.
Amma asalin sinun ɗin sukun gare shi, is'al, sannan kuma akwai hamza a gaba. To wannan hamzan guda biyu duk sai aka share su, kuma fi'ilin zai ba da ma'ana larabcin kenan. Sal bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila, kam atainahum, sau nawa aka ba su, min ayatin, ai bi ma'ana ko kam bitaksir, da yawa mun ba su ayoyi bayyanannu. Ka tambaye su kaji, da yawa mun ba su ayoyi. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. Ka kuwa suna da yawa. Yawanci annaba ana ba su aya ɗaya ko biyu, amma shi Annabi Musa ayoyi guda 9. To ba shi Annabi Musa kaɗai ba, sauran annabawan ba to ba an ba su ayoyi. Allah ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, duk wanda ya canza ni'imar Allah bayan ta zo masa, wato bayan ni'imar musulunci ta zo kai sai ka canza ka zaɓi kafirci. Fa inna Allah shadidul iqab, to Allah ta'ala ce shi fa mai tsananin uquba ne. Anan ai tunda an yi magana fa hal yanzuruna illa, daman kafurai ake magana. Su kafurai ba komai suke jira, tunda sun ƙi karɓar addinin musulunci, to me suke jira? Aka ce ba abin da suke jira face ranar tashin kiyama ta zo a hukunta al'amari a kai su wuta, shi kaɗai suke jira. To shine anan sai Allah ta'ala ce ka tambayi banu Isra'ila. Anan malamai suka ce ba wai ana nufin annabi bai da ilimi bane je tambayi banu Isra'ila ya samu dawa, ba haka ake nufi ba. A kamar cikin zance tambayewa ne mana, alhali kuma kai din ka sani, sai a ce tambayewa ne mana kuma ka sani kai din ma, bi ma'ana jadda taukidi kenan. Irin wannan azancen taukidi sunan shi. To shine Allah ce duk wanda ya canza ni'imarsa, ni'imarsa anan shine musulunci, ba da ma ja'at, bayan ya zo masa ko alqur'ani, to lalle Allah ta'ala ya ce shi mai tsananin ukuba ne. Saboda menene? Ai ya zo maka da me? Wato wa'azi. Allah ce wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula. To tunda an turo annabin kaki da zaka hadda azaba, to fa inna Allah shadidul iqab. Allah ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai san rayuwar duniya, wa yaskharuna min allazina amanu, suna wa mu'minai wanda suka yi imani dariya ta isgilanci. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, wanda suka kare dokokin Allah suka ji tsoron Allah, fawqahum, suna saman kafurai, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Sama ko kowace irin sama ta daraja ne, ta saman ta ma'ana din, domin su kafurai suna kasan mu'minai. Aljanna a sama take, wuta kuma a ƙasan aljanna take. Ba wai na nufin suna haɗe ba ne, a ko kusa babu. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin, Allah ta'ala yana arzuta wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da wato hisabi ba, bincike, ko ba tare da lissafi ba, ba sai ya bincika ba, ba sai ya bincika ba. Wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa may yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at fa inna Allaha shadidul iqab, kamar faɗin Allah ta'ala alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Allah ta'ala a cikin suratul Ibrahim yana cewa alam tara, shin baka gani ba, ila allazina baddalu ni'matallahi, wanda suka canza ni'imar Allah, suka yi mi, suka zaɓi kufuran, kafirci, wa ahallu qaumahum daral bawari, suka zaunar da mutane, suka shigar da mutanensu daral bawari, gidan halaka. Mana suka ɓata, suka kira mutanen su ma suka ɓatar da su. To kaga me? Wa ahallu qaumahum daral bawari, sai suka shigar da wato mutanensu gidan halaka.
Allah ce in baka gane me darul bawari, jahannama, ita ce jahannama, yaslaunaha, wanda za su shige ta, wa bi'sal qarar, tir da irin wannan makoma wanda za a shigar da kafirai a cikinta. A nan Allah ta'ala ce zuyyina lillazina kafaru, daidai ke da faɗin Allah ta'ala zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. A cikin suratu Ali Imran farko farkonta. Zuyyina, at-tazyin, at-tazyin shine a ƙawata maka abu ka gan shi da kyau, a maida ma abu mara kyau ya zanto mai kyau, ko kuma yana da kyau din ma ƙara masa kyau. Wancan zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa, dama son mata abu ne mai kyau idan na sunna ne, ka gane ko? To amma sai aka ce zuyina, an ƙawata, ba a ce Allah ya ƙawata ba, sai aka ce zuyina. To a nan din ma haka ne, zuyyina lil ladzina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata wa kafurai wata son rayuwar duniya. To waye ƙawata musu? Anan babu fa'ili, babu fa'ili a nan. To fa'ili a nan shine wasu malamai suka ce shaidan. Shaidan shine fa'ilin. Shaidan shi ke ƙawata wa mutane abin da bai da kyau, abin da zai halakar da su. To kaga a nan shaidan ya ƙawata wa kafurai rayuwar duniya. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ne ya ƙawata musu tunda su kafurai ne. Amma a can zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, wancan duka malaman tafsir sun tabbatar da me shaidan ne a wurin. Don shaidan ne ya ƙawata wa mutane son mata da son dukiya su bar Allah. Amma a nan wato su kafurai an ƙawata musu duniya, an maida ta wato abu ne mai kyau a wurinsu, har ma ta kai su tunda sun karɓi wannan kawar, har ta kai su game wato suna mu'minin isgilanci, shine wa yaskharuna. Asalin wato isgilanci shine ka kalli mutum sai ka yi dariya. Kawai ka kalli mutum ka yi dariya, kaga ba ƙaramin abun ban haushi ba ne ba mutum ya kalle ka yi dariya, ko dai me ya raina ka, ko dariyar wulakanci, ko dariyar keta, ko dariyar wato abin nan kaskanci. Ɗayan wannan ne dai, babu yadda za a yi mutum ya dariya haka kawai, ba abin dariya aka yi ba. To wannan shine yaskharuna, suna isgilanci ga muminai. To amma ba sani ba, Allah ta'ala sai ya ce duk isgilancin su aikin banza ne, muminai su ne a kansu. Shikenan. Sai gana ganin lokaci ya riga ya ja, sai mu tsaya ana insha Allah. Insha Allah sai mun rufe tafsiri sai bayan sallah in mun dawo, Allah ta'ala kai mu lafiya, ko mun dawo lafiya sai a ci gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya fi mu da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da sunayensa, ya Allah, Allah ka sanya mana albarka, ya Allah wannan sallah bai zuwa Allah ka rufa mana asiri, Allah ta'ala ka biya kowa bukatarsa, ya Allah duk wanda ke da buƙata Allah ka biya masa bukatarsa, ya Allah ka yassare mana yadda za mu yi wannan sallah mai zuwa wanda ke cike da ƙalubale, domin ba a taɓa yin wata sallah a duniya ba, a tarihinmu dai ba mu taɓa ganin wata sallah da za ta zo a cikin irin wannan yanayi kamar wannan sallar ba, babu, ban taɓa gani ba. Ga rashin kuɗi, ga komai ya yi tsada, ka rasa ma yadda ma talaka yake cin abinci yanzu.